Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu kawo muku tsokaci ne akan batun launching coin ɗin Notcoin. Waɗanda suka kasance suna mining wannan coin ɗin, an fara cece kuce akan yanayin yanda aka ga manya-manyan exchanges suna listing coins ɗin. Sai dai kasancewar duk da ana wannan listing ɗin, babu wanda ya predicting ko kuma ya faɗi yanda farashin coin ɗin zai kasance har zuwa yanzu. Notcoin ɗin dai ya kasance yana trending a X, ko kuma ya fara trending a X daga lokacin da wasu exchanges suka bayyana a cikin wannan shafi na X cewa za su yi listing ɗin shi a cikin exchanges ɗinsu. Exchanger crypto ta Bybit sun bayyana a shafinsu na X officially cewa, wanda suka bayyana shi ranar 9 ga watan Mai, sun bayyana officially cewa za su fara trading shi wannan coin ɗin ranar 16 zuwa 17 ga wannan wata. Bybit dai sun bayyana cewa deposit da withdrawal na shi wannan coin ɗin zai kasance ne ta TON, kuma za su ba da damar trading ɗinsa ne ta automated tool ɗinsu bayan an yi listing ɗin shi. Bayan da Bybit suka saka shi a launch pool ɗinsu, a nan ne Binance ma suka yi announcing za su fara spot trading ɗin shi a ranar 16 ga watan Mai. Sai kuma wallet ɗin Telegram wacce ake kira wallet, su ma sun sanar cewa za su saka shi a cikin manhajar su a ranar 16 ga watan Mai. Bayan nan ne exchanger crypto ta OKX su ma suka bayyana za su yi featuring coin ɗin ta yadda za su ba wa duk wanda ya yi staking TON tsawon wani lokaci ko tsawon wata ɗaya ne, za su ba shi reward da Notcoin. Mamakin Notcoin dai ya mamaye cikin X da ma duniya baki ɗaya, ganin yadda lokaci ɗaya kamar wasa abu ya taso, kuma gashi yana nema ya zama gaskiya tun da har an yi listing ɗin shi a exchanges. Wannan ne yasa daga lokacin da aka yi wannan announcement ɗin zuwa ranar 11 ga watan Mai ya samu hashtag na Notcoin, akalla mutane kusan 35,000 ne suka yi amfani da wannan hashtag ɗin a X. Daga nan ne shugaban wannan tawaga, wato Plotvinov, muka ji daga bakinsa cewa a lokacin da suke ƙoƙarin a saka Notcoin, sun saka ne har suna masa laƙabi da "not a coin until it is", wanda suna nufin cewa har zuwa lokacin, har zuwa kwanakin baya, har yanzu ma dai ba coin ba ne ba har sai an ga cewa ya kasance. To lokacin kasancewar tasa ya kusa, dan gashi yana nan yana gabatowa, wanda a yanzu Telegram community ɗinsu ya kai subscribers aƙalla miliyan 6, sannan a X ɗinsu suna da followers kusan 1,600,000. Shi dai wannan Notcoin ɗin ya ba wa mutane mamaki, ganin yadda abubuwan da suka faru a baya ya sa mutane suka ɗauki al'amarinsa ya zama wasa. A ranar da suka saka ranar da za a yi Bitcoin halving, suka saka wannan launching ɗin nashi. Daga nan ne kuma sai ya zama abin sun zo sun ba da haƙuri, sun jinkirta abin. Mutane da yawa sun fidda rai da wannan abin, har suna ganin cewa abin ya zama wasa, sun saka abin ya zama wasa. Amma lokaci ɗaya, ba tare da announcing cewa wani Bybit za su yi launching ɗinsa ko wani abu ba, officially aka gani daga shafin Bybit, sannan aka zo aka gani a shafin OKX, sannan kuma aka zo aka gani a Binance, wanda hakan ya rikita mutane da yawa kuma ya tabbatar wa mutane cewa wannan abu da gaske ne. Sai dai yanzu za mu jira zuwa 16 ga wata zuwa 17 ga wata domin mu ga a farashin da shi wannan Notcoin ɗin ya fito. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, yanda duk wani sabon shiri idan ya sauka zai sauka a cikin wayarku. Sannan muna so ku mana predicting ya kuke gani a farashinsa zai kasance bayan an sake shi. Farashin da kai predicting zaka iya ajiye mana shi a comment section, ta yanda idan aka sake shi, in dai har farashinsa ya dace da farashin ka, za mu presenting kyauta a gare ka. Mun gode.